Labarai da rahotanni da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar. A yau dai muna 11 ga watan Safar. Hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Agusta shekarar 2024 miladiya. To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da wasu rahotanni kamar yadda za ku ji in kuka tara kuka biyo mu a sannu hankali daki-daki, dalla-dalla, wanda a yau ɗinnan muke ɗauke da wasu labarai akan cece kuce da ya ɓarke kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isufu tare da takwaran nasa tsohon shugaban ƙasa, ko mu ce hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Haka zalika za ku je wanda gwamnatin CNSP ta yi kira ga ƙungiyar 'yan ta'adda, inda Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ya nemi da a zo a yi sulhu. Za dai ku ji wasu daga cikin al'amarin da suke faruwa. Daga ƙarshe dai akwai wani ɗan gwagwarmaya, shi ma matashi a cikin jamhuriyar Nijar, inda ya kira ga 'yan gwagwarmaya, 'yan uwa tare da matasan jamhuriyar Nijar kan a ci gaba da jinjina da kuma tashi tsaye wajen goyawa gwamnatin CNSP baya. Da ma wasu takaitattun labaran da muke ɗauke da su a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kawo mana arziki tare da kawar mana da dukkan wata fatara da talauci da hali na ƙaƙa na kayi. Mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ga dai labaran, ai ayi sauraro lafiya.
Shugaba Issoufou Mahamadou a wannan wasiƙa da ke matsayin martani ga wacce gidauniyar Mo Ibrahim ta tura masa don jin yadda aka yi, bai taɓa yin Allah wadai da juyin mulkin da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum ba, ya ayyana cewa tun a ranar 30 ga watan Yulin 2023 a shafinsa na X ya yi tur da halin da aka tsunduma Nijar ta hanyar amfani da kalmomin da suka dace da yanayin da ake ciki a wancan lokaci. Hasali ma ya bi hanyoyi da dama don ganin an mayar da shugaba Bazoum kan kujerarsa. To amma barazanar amfani da ƙarfin soja da ƙungiyar ECOWAS ta ayyana ta haddasa cikas wa abin da ya sa gaba, in ji shi. Gusman Abdulmumuni, wani na hannun daman Issoufou Mahamadou, na cewa tun can farko ba su da shakka game da yadda tsohon shugaban ƙasar ya yi imani da demokaradiyya a matsayin mulki mafi cancanta da al'umma.
Ya ce cikin wannan wasiƙar gata, ya ce shi da kansa ya fuskanci yunkuri na juyin mulki har sau huɗu, amma da yake shi yadda yake ta yadda mulki bai bar wata baraka ba tsakanin jami'an tsaro, abun ai bai faru ba. Ga gaske abun Alhaji Muhammadu Yusuf bai ra'ayi ya canza ba, dama ra'ayin shi guda ne, shi dan demokradiyya ne kuma dan son zaman lafiya ne, kuma dan saboda ƙasar mu ta zamana lafiya. Da haka nan Alhaji Muhammadu Yusuf ya ce a'a, tun farko ma bai amince da cewa a karɓi iko ta hanyar mulkin soja ba, kowa ya san aƙidar shi.
Tsohon shugaban ƙasar a wannan wasiƙa mai shafuka biyu ya jaddada cewa yana Allah wadai da juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 a Nijar. Haka kuma bai yarda a yi amfani da ƙarfi ba, musamman daga ƙetare, domin mataki ne da ka iya rura wutar rikici ya kuma tada hankalin ƙasa. Sai dai da yake bayyana ra'ayinsa akan wannan matsayi, Canga Calumbo, wani makusancin shugaba Bazoum, ya ce bai gamsu da bayanan na shugaba Isuhu ba.
Kurin matsin lamba ne yake ji ta gidauniyar Mo Ibrahim da ke neman ta ƙwace mashi kambun da ta bashi na Prix Mo Ibrahim. Duniya duka ta shaida cewa shi ke da hannu dumu-dumu a wannan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli na shekarar da ta gabata, da kuma garkuwa da ake da shugaban kasa Bazoum da iyalinsa. Wane ne bai san halakar da ke tsakanin Isu da yaransa Cani? Hatta da kama ɗansa Abba da aka yi cikin tsari ne, kuma jiya ya tabbatar mu da haka. Ayar Allah ce, duk wanda ya ci amana ba zai ga da kyau ba.
Dambarwa kan rawar da ake hasashen tsohon shugaban Nijar ya taka ko akasin haka a juyin mulkin da Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta wani abu ne da 'yan ƙasa ke ganin ba zai canza komai ba a game da tafiyar da sojojin majalisar CNSP suka sha nana ta cewa magana ce ta ɗora ƙasa kan sabuwar turba. Malam Sule Umaru shine shugaban ƙungiyar rajin kare demokuraɗiyya ta FCR.
Magana ce wadda a yau ta makara, ba ta da wani cikakken tasiri sosai ga tahiyar mulkin ƙasa. Akwai wuya a ce ta sa an taka wani rawa na wa kokuwar maido demokradiyya a wannan ƙasa tamu.
Tsohon shugaban ƙasar Nijar Issoufou Mahamadou ya karɓi lambar yabo daga gidauniyar Mo Ibrahim a 2021. Gidauniyar ta saka shi a jerin gwarzayen demokuraɗiyya. To amma zarge-zargen da aka yi ta yi dangane da rawar da ake hasashen ya taka wajen kifar da gwamnatin kwarar hula ya sa gidauniyar aika masa wasiƙa domin ta ji gaskiyar lamari daga gare shi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har wa yau a jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne suka fara tofa albarkacin bakin su game da matakin tayin sulhu da shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya yi wa ƙungiyar 'yan tawayen Tubawa ta FPL ta hanyar aikawa da tawagar masu wato wasu hadimansa zuwa ga shugabannin ƙungiyar tawayen. Wakilinmu a Yamai Garzali Abdu Tasawa na da cigaban wannan labarin a cikin rahoton da ya aiko mana.
Ko da shike cewa a hukumance gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani ba ta fitar da wata sanarwa ba kan wannan batu. Amma wasu jihohi na kusa da gwamnati da ma na 'yan tawaye sun tabbatar da cewa shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya aika da tawagar waɗansu hadimansa manyan kabilar Tubawa ga shugabannin kabilar tawayen ta FPL domin yi musu tayin aje makamai da hawa teburin sulhu da gwamnatin ƙasar domin warware rikicin ta hanyar lumana. Bayanai dai sun nuna da cewa shugaba Tchiani ya ce a shirye yake ya saurare duk bukatun 'yan tawayen, amma banda maganar sakin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da ke tsare da kuma maganar kujerarsa ta mulki. Tuni kuma wasu 'yan Nijar ɗin suka soma bayyana gamsuwarsu da wannan mataki na neman sulhu. Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debu Nijar na daga cikin masu goyon bayan shirin.
To wannan ya nuna muna lalle shugaban kasa Abdurrahman Tchiani mutum ne mai son zaman lahiya, kuma muna goyon bayan shugaba Tchiani na ba ƙungiyar FPL kawai ba. Duk wasu kungiyoyi waɗanda suka ɗauki makamai kan gwamnatin tamu ta CNSP da ƙasarmu ta Niger, muna fata su aje makamai, Tchiani kuma ya iza a yi magana da su, su dawo gida a taru gaba ɗaya a yi ma Niger aiki, mu kare ƙasarmu, mu kare iyalanmu, mu kare arzikin ƙasarmu.
To amma wasu daga cikin masu adawa da mulkin sojan Nijar cewa suke tattaunawar da ƙungiyar tawaye FPL kawai na ƙara tabbatar da cewa maganar man fetur ce kawai yake a gaban hukumar mulkin sojan ƙasar. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Sanin Muhammadu da kuma Malam Musa Mumuni.
Ba ai ba su ɗaya ba ne waɗanda suke barazana ga tsaron ƙasa. Akwai ma wanda ke garkuwa ma da sozawan Nijar. Kuma su wannan 'yan tawayen ba wani abin da suka nema ba, suka ce a saki mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wanda 'yan ƙasa suka zaɓa, kuma a dawo a tafarkin demokradiyya. Menene alaihi a ciki? Kuma mun saurare su da ya dama suna cewa wai 'yan tawayen Bazoum, wannan ƙarya ne. Kowa ya san Mahmud Sala militan kin dabar wani parti ne kahin ma shi ka ɗaukan makamai.
Gwammace su tattauna da ƙungiya ta FPL ba komai ba ne saboda petrol ne, tunda ƙungiya ta FPL ita ta ɗauki alhakin kai hari saman bututun mai. Kenan babu dama mun gaya muku abun da ya kasu bisa iko sai zancen man nan.
To amma kasancewar akwai waɗansu ƙungiyoyin tawaye huɗu da suka ayyana kansu a ƙasar ta Nijar daura da ta FPL, to kowace fassara za a iya yi wa matakin shugaba Tchiani na neman tattaunawa da ƙungiyar ta FPL kaɗai a yanzu? Malam Abdurrahman Alkasum mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar ta Nijar.
Wannan kaga tana barazana ga tattalin arziki tunda ta kai hari ga bututun mai, kuma illashi zai taɓa yanayi, zai taɓa kiwo, zai taɓa noma. Kenan wani abu ne wanda dole a tattauna da wanda yake iya barazana bisa kan wannan abu. Idan tattauna bata biya buƙata ba, dole magance su sai da ƙarfin soji.
Bayanai dai sun nuna da cewa ƙungiyar tawayen ta FPL ta ce a shirye take ta hau teburin sulhu da gwamnatin ƙasar ta Nijar, amma a bisa sharaɗin shiga tsakanin wata ƙasa ta daban wacce amma kar ta kasance mamba a ƙungiyar AES, wato Mali ko Burkina Faso.
Assalamu alaikum ala Rasulullah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A al'umman da ke sauraron mu a cikin wannan gida namu na TV mu wanda Kebi yake jagoranta Najeriya. Eh, masha Allah, Kebi, godiya muke sosai da kuma taimaka mana da ka kai mana mu da wanda ke baka labari na ƙasanmu akan kai ma naka ƙoƙari kana kawo mana shi wa'ansu sauran uwan suna saurarawa. Hakan ma sai mu ce kai ma mun gode da hidimar da kai wa Nijar. Tunatar muku da nake yau wanga zance namu, matasa ku halka. Eh, matasa, alhamdulillah, Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya kawo mana abin da muka daɗe muna nema na mu samu jagoranci na kanmu wanda ba na Turawa ba. Eh, kowa ya ga Lamine Zeine da ya zo garin Algeria, an mai tarbo na musamman, an karrama shi, har wa'anda suka samu rasuwa neman independence na ƙasan Alger ya zo ya karrama makabartan nan su. Kenan wannan abu zai tabbatar muku da ce muku cewar ku independence naku independence ne na rayuwa, sai Allah ya kawo muku shi cikin sassauci, ba a kashe komi ba. Baba ne wannan jinjina ta matasa ce ta na Nijar ga baki ɗaya. Za mu fara na komin Kinta Balak, tun da ni dan komin ne, sai mu koma region Kintawa, kuma da departament kin Abala, ba mu mance da ita ba ita ma. Za mu isar da wannan godiya duka gare ka. Wannan godiya ta region Kintawa ne ta matasa, ta jinjina da muke rangaima, don lokacin Tani ne aka tabbatar da cewar ayi ruwa a Nijar, wa'anda sun dai banna, amma kuma wani alfahari ne na ƙasa, tunda akwai wa'ansu wurare za su amfane su. Allah ya sa rashin zub da jinin da ba a yi ba ga lokacin da aka yi juyin mulki shine ya dawo mana a yanzu. To muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin shi, dan can ba a zub da jini ba, amma na ana ta rasa rayuwa kuma cikin shahada, daga wanda ruwa suka kashe sai wanda gini ya faɗo ma. Kenan nan mun tabbatar da cewar an Nijar shahada ce suka yi domin neman independence. Kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya su ma muna isar da ta'aziyya ga an uwansu ga baki ɗaya na Nijar. Sahun harko shugabanninmu, ko kuma in ce sojawanmu waɗanda suka mutu domin mu. Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya ba su takardunsu da hannunsu na dama. Waɗanda suka baro kuma Allah ya sa su ma su yi kishin kai has ta kai su ma mu samu ɗaiɗaiku daga cikinsu, kuma Ubangijin Allah ya raya mana su, kuma Allah ya albarkaci rayuwarsu. Mu kuma Ubangijin Allah sarki mai sarauta, mu da muka rage, Allah ya ba mu dangana da kuma ƙarfin gwiwa da yi ma ƙasanmu abin da ya ƙawata. Eh, Baba Tani, masha Allah, gaisuwa ga Lamine Zeine shi ma wanda ya jagoranci taron da muke magana a kan shi. Ina haka zai nuna mana alhamdulillah, mu shugabanmu duk lokacin da zai tana sai ya tuna da mu. Me ya fi birge shi a renon kin da aka ta a lokacin da aka tambaye shi, ya ce jajircewan mu mu talakawa. Kina Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya riƙa mana, Allah ya sa Nijar tuta ta ɗago sama fiye da ta kowa. Ubangijin Allah sarki mai sarauta tabbatar mana da alkhairi. Duk wata yarjejeniyar za a ɗora matasa, inda ya ƙawata ku shiga ku yi aikin hannunku ko kuma ku aikata ilmikanku, ku dawo cikin ƙasa ku kuma kanku aiki, wannan duka ku shiga. Ubangijin Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya sa abubuwan da Nijar take gudanar suwa na alkhairi ne.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.